الهرازمي. ألا يا أبا الأنوار كافي ومرجئي ويا مرشدي يا قائدي شق رازمي. الله الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله.
سيدنا محمد رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta musamman ga wannan hadara yadda samarika suke tashi cikin bin Allah da manzan Allah wajen son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk shekara za mu zo mu zauna mu ci mu sha mu yi turgaɗa cikin abin da Allah ya ba mu. Wannan ba ƙaramar godiya ba ce wanda ya kamata mu nuna a cikin hadaran manzo Allah da Allah ya ba mu. Mun gode Allah, mun gode maka bi hazihin ni'matul fadila. Allah mun gode maka bi hazihin ni'mat allati ta ummuna zahiratan wa batinatan. Allah mun gode maka da ni'iman da Allah kai mana saboda manzo Allah. Allah mun gode maka, Allah karka bar mu da kanmu. Allah mun gode maka ka ƙara mana sanin annabi. Allah mun gode maka, Allah ka yi mana dukkan ihtiyadi ka girmama mu saboda ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babu wata ƙofa ta buɗuwa, ƙofa wanda ake saduwa da Allah, ƙofan da ake samun yardan Allah kamar ƙofan godiya wa Allah. La in shakartum la azidannakum. Bismillah, bismillah, bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadidun. Godiya samuwar Annabi Muhammadu, Ubangiji ya ta da hankalinmu ko ya dawo da hankalinmu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Manna Allahu alaina, mu Allah ya zaɓe mu, ya nuna mana mu girmama annabi. Allah ya zaɓe mu, ya ƙarfafa mu da son annabi. Wannan kyauta ce, ba fin wani ba ne, a kyauta ne. Zalika fadlullahi yuti man yasha'u. Domin wanda ya zo ya zauna, ka zauna ka saurari manzo Allah, to zaman gurin da'irar gurin kawai akwai mala'iku da aka saka wanda suke iltimasi, suke neman muhallin zikiri. In aka ce a zikiru, zikirullahi wa zikiru rasulullahi, ba a taɓa cewa la ilaha illallah ba sai an ce Saboda haka ambaton manzan Allah ambaton Allah ne. Ambaton manzan Allah ambaton Allah ne. Da ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mutane ai ba su san Allah ba, annabin suka tsaya ma, ko annabin ake son a tsaya masa ya a san shi. In an san shi to shine ya fi kusa da kai don sanin annabi. Sanin annabi shi ya fi kusa da kai akan sanin Allah. To sanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kewayen nan za'iran gabaki ɗaya, ko da tsegumi wani ya zo to zai shiga cikin gidan aljanna. Ko da tsegumi ya zo zai shiga gidan aljanna. Saboda haka muke buɗe lasifika saboda mutane su amfana da nesa, saboda su amfana da amfanuwan da muka yi a hadarar manzo Allah. Manzo Allah ya ce mala'iku suna neman guri, yaltamisuna mahallar zikiri, suna neman gurin da ake ambatan Allah, ambatan manzo Allah. Faiza wajadu qauman, idan suka sami mutane yazkuruna Allah, suna ambatan Allah. Kaga na ce maka ambatan annabi Muhammadu ambatan Allah ne. Yazkuruna Allah, suna ambatan Allah, suna ambatan manzan Allah. A haɗa bihim, sai su kewaye su, sai su ce musu, ku sauran mala'iku, hallimu ila hajatakum, ku zo abin neman ku ya samu, ku zo ga gurin da wa'innan suke. Hallimu ila hajatikum. Ubangiji maɗaukakin sarki sai ya tambaya mala'ikun bayan sun koma wajen Rabbul Izzati, sun tafi inda ake buƙata, sai Allah ya ce musu, kaifa wajadtum li ibadi, ya kuka samu bayina? Ce wajadtum, mun same su, yazkurunaka wa yuhammidunaka wa yuhallilunaka, suna maka zikiri, suna ambatanka, suna kaɗaita ka, suna tsarkake ka. Sai Ubangiji ya ce wa mala'ikun, shin sun san abin da suke yi? Ce e. To me suke nema a wajena? Ce jannatuka ya rab, sun yi haka ne don neman kusanci da samuwan yardanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu, fashhadu ya mala'ikati, ku shaida ya ku mala'ikuna, na yarda da su kuma na gafarta musu. Yanzu da zikiri aka bani wannan, kafin nan an ambaci Allah, an ambaci manzo Allah, an yi karatun Alkur'ani, wannan ya isa. To wannan shaidar sai su ce wa mala'iku, Allah ya ce wa mala'ikun, to me suke neman tsari? Sai Allah ya ce suna neman tsarin wutanka ya Rabbi. Sai ce sun santa ne? Mala'iku su ce a'a, wallahi ya Ubangiji ba su san wutar ba. Ce to yaya da sun santa? Ce da sun fi haka nisantar wutan. Sai Allah ya ce to shikenan, fashhadu inni qad gafartu lahum, ku yi shaida ku mala'ikuna na gafarta musu, na gafarta musu. Sai mala'ikun su ce fihim fulanun, a cikinsu akwai wani ja'a lihajatihi, ya zo ne don bukatarsa kawai, ba don sauraron karatun ba, amma ya zo ne yana neman a biya masa buƙata akan wani abu. Sai Allah ya ce wahum qaumun la yashqa bihim jalisahum, su mutane ne duk wanda suka zauna tare da su ba sa taɓewa, shi ma an gafarta masa, shi ma an gafarta masa. Wannan babin luɗufi, babin rahama na manzon Allah kenan. To manzon Allah ba ma shi ba ya Rasulallah, wa inda zikirin salihina tunzalu rahamatu, wajen ambaton salihai ma ana saukar da rahama.
To yaya wajen ambaton Sayyidina Rasulullahi bayan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina? Kenan idan muka zo muka duba babi na babun rahama, in aka duba babi na rahama, yadda manzala sallallahu alaihi wasallama ya saki ƙofofi wanda Allah ya buɗa a hannun Sayyidina Rasulullahi, to zaka ga babu wani mutumin da zai shiga mawuta ba don komi ba saboda kyautan Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wanda zai shiga, ba wanda zai shiga wuta, domin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu sulama min ahadikum sadaqatun, kullu sulama min ahadikum sadaqatun. Kowace gaba a jikin mutum idan ka ce astaghfirullah, gabobinka gabaki ɗaya sun faɗa, domin gabanka jikinka ne gaba ɗaya. Kamar yadda in ciwon kai ya same ka, ko ciwon haƙori ya same ka, ko zazzaɓi ya same ka, ko mai zafi ko mai sanyi, gabanka gabaki ɗaya tana amsawa lokaci guda ne. Ƙwaƙwalwanka babu wani abun da za ka faɗe shi wanda ƙwaƙwalwarka gabaki ɗaya bai haɗa da jikinka gaba ɗaya ba. Idan ka ce la ilaha illallah, ga ta ɗaya ne, amma ladan sadaka na jikin kowane gaba. Gaba da ke jikin mutum, gaba, wannan gaba da ke jikin mutum 248 ne. Ɓoyayyu wanda wannan yake jikin wannan, wannan yake jikin wannan, guda 360 ne daidai gaban da ke jikin mutum. Banda ɗan kunda irin mai ƙare-ƙaren nan, wannan kuma normal mutum dama ya sha bamban. To sirrin manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da yake cikin wannan, idan takalmi ka zo sawa ka ji motsin ƙafarka ta canza, za a gafarta maka zunubin shekara ɗaya. Ba don komai ba, saboda manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul wujud.
Ba wanda aka yi ma haka duk cikin al'umma in banda al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce astaghfirullah, ka ci bulus, ka ce la ilaha illallah, ka ci bulus, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim, ka ci bulus. Komi na jikin Annabi Muhammadu babu wani abin da yake nayarwa. Saboda haka aka zamo kuntum khayra ummatin ukhrijal linnasi, ku ne fiyayyun al'umma wanda aka fitar wa mutane.
Fara lafiya.
Domin Allah ya girmama Banu Isra'ila. Allah ya ce walaqad faddalnahum alal alamina, walaqad faddalnahum alal alamina. Amma da aka zo zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai zamo an shafe kaman ma ba a yi ba. Duk al'umman da aka wuce ta gabaki ɗaya an shafe ta ne kaman ba a yi ba, domin al'umman manzo Allah su ne komai, su ne komai. Idan Allah yana da magana, misali a tashin kiyama in aka zo kowa ya mutu, ai duk har yanzu abin da ya sa ba a tashin kiyama ba saboda al'umma Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ba wanda zai shiga aljanna sai al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah shi ne fara shiga aljanna. In ya fara shiga aljanna sai al'umma Annabi Muhammadu kaf sun gama shiga tukunna, kafin in za a kira Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Nuhu ko Annabi Isa ko Annabi Zakariya ko Annabi Yusha'u ko Annabi Iliyasu ko Annabi, kafin su shiga sai al'umma Annabi sun fara shiga. Dan me? Saboda mu ba mu samu wani abu dan komi ba sai dan rahaman Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ya kamata mu yi godiya, ya kamata mu yi godiya, mu nuna godiya wa Allah cikin wannan ni'iman da Allah ya ba mu. Shin mun fi wani ne? A'a, amma an fifita mu ne saboda Annabi. An fifita mu ne saboda Annabi. Ma'ana darajar manzon Allah ya sa mu muka kai wani gurin da ba wanda ya kai, muka kai gurin da ba wanda ya kai, wanda har ma ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Sayyidina Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya Isra'i, an Ya yi magana wa Annabi Muhammadu. Sai Jibrilu ya tambaye Annabi Musa, me kake so ka ji? Sai ya ce wa'innan al'umman annabin wannan zamanin wanda ya zo yanzu shine ya yi daidai, suka yi daidai da malamansa ne suka yi daidai da annabawan Banu Isra'ila. Don annabawan Banu Isra'ila su suka fi yawa. Larabawa a cikin Banu Isra'ila biyar ne. Duk annabawan nan Yahudawa ne, Israel ne. Duk annabawa Israel ne. 124,000. To biyar: Annabi Nuhu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakila Ludu yana ciki. Wayannan su ne annabawa Larabawa, amma duk sauran Israel ne, Banu Isra'ila ne. Sai Annabi Musa kuma na Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, a tauransa shine yawancin annabawa suka yi hukunci da shi. Duk annabawan ba an sake ba wa wani annabi littafi ba ne, da littafin a taura aka ba su suka yi shari'a da shi. Shine Annabi Muhammad, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce kenan Annabi Muhammadu shine malaman zamaninsa suka yi daidai da annabawan Banu Isra'ila. Sai Jibril ya ce eh, haka ne. Sai manzo Allah ya tambaye Jibrilu, menene Jibril, menene Annabi Musa yake tambayanka? Sai ce ya tambaye ni ne akan ulama ummatika, malaman al'ummanka ka anbiya ibani Isra'ila, haka ne? Sai manzo Allah ya ce ko yana so a nuna mar ne. Wannan a Isra'i ne. Ko yana son a nuna ma Annabi Musa ne? Sai Annabi Musa ya ce yana so. Sai aka ɗauko yumɓun Muhammadu Gazzali. Da aka ɗauko yumɓun Muhammadu Gazzali sai aka ajiye shi a gaban Annabi Muhammadu. Sai aka cewa Annabi Musa ya tambaye shi. Sai ya tambaye shi mas'ala, sai ya ba shi amsa ba ɗaya ba. Ya ce abu kaza ana yin kaza da shi, ana kaza da shi, ana kaza da shi. Sai Annabi Musa ya ce wa Muhammadu Gazzali, na maka tambaya ɗaya ka bani amsoshi da yawa, ai kamata yi sai ka bani amsa ɗaya. Sai shi kuma Muhammadu Gazzali sai ya ce wa Annabi Musa, ya ce to ai kai ma da Allah ya tambaye ka wa ma tilka biya minika ya Musa, sai ka ce hiya asaya atawaqqau alaiha wa ahushu biya ala ganami wa liya fiha ma'aribul ukhra. Sai ya ce ai kai ma ba amsa ɗaya ka ba wa Allah ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya dafa Muhammad al-Ghazali haka, sai ya ce kai ladabi, wa huwa nabiyun wa anta waliyun. Shi kai waliyi ne, shi kuma annabi ne. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan an gama wannan, Muhammad al-Ghazali ba a tashi haihuwansa ba sai hijira na da shekara 450. 450 bayan hijiran, bayan manzo Allah ya koma ga Allah. Shekara 450 aka haifi Muhammad al-Ghazali. Da ya fito duniya aka haife shi, sai kuma ga wannan taban, wannan yatsun hannun Annabi Muhammad a jikin shi. Shine dalilin da yasa ake ce masa Hujjatul Islami. Hujjatul Islami Muhammad al-Ghazali kenan. Wato saboda wannan hannun, saboda shaida. To ashe kenan dan me aka girmama mu? Ai an girmama mu ne dan Annabi Muhammadu. Dan Annabi Muhammadu ne. Yanzu duk wani abin da aka yi, ku duba Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Me ya ce wa Allah? Ya ce Rabbi, ya Rabbi, na gani a lauhul mahfuz a rubuce ga wata al'umma a cikin wata al'umma, wanda duk wani al'umma a cikin al'umma idan mutum ya yi istighfari za a ce an gafarta masa. Sai manzo Allah ya ce tilka ummatu Ahmadin, wannan al'umman Ahmadu ne. Sai ce ya Rabbi, na gani a rubuce akwai mutanen da suke haddace a najiluhum fi sudurihim, injilansu a ƙirjinsu suke haddacewa, ka sanya ta zamo al'umma na ne. Sai manzo Allah ya ce wa Annabi Musa tilka ummatu Ahmadin, wannan al'umman annabi Muhammadu ne. Sai ce ya Rabbi, na gani a rubuce, wato da ya dinga faɗan abubuwan da ya gani, wannan yana cikin Hilyatul Auliya, ya faffada. Sai Allah ya ce tilka ummatu Ahmadin, wannan al'umman Annabi Muhammadu ne. Annabi Musa sai ce ya Rabbi ij'alni min ummati Muhammadin, ni ma Allah ka fito da ni a cikin al'umman Annabi Muhammadu. Kaji, ni ma ka fito da ni cikin al'umman Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce ya Musa, inni istafaituka ala nasi bir risalati wa bi kalami, na zaɓe ka, na baka annabta, kuma ina magana da kai. Wa husma ataituka wa kun minan shakirina, ka karɓa abin da na baka kawai, ka yi godiya, ka yi shiru. Al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun sami darajan da ba wanda ya kai su. Har Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim wanda shine ulul azmi, in ce shajarun nubuwati, wanda ake ganin babu wani annabi kamansa, amma abinda Allah ya ce masa inna min shi'atihi la Ibrahim, inna min shi'atihi, Annabi Muhammadu ma zai taso ne a cikin al'umman Annabi Ibrahim zai taso ne a cikin al'umman manzan Allah. Inna min shi'atihi la Ibrahim. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kaga ai Allah ya nuna mana Annabi Isa, Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi yadda ya tafi da shi, ya ɓoye shi yadda ya ga dama. To Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in ya tashi dawowa zai dawo ne a cikin shari'an Annabi Muhammadu, zai dawo a cikin shari'an Annabi Muhammadu ne. Kuma in ya dawo cikin shari'an Annabi Muhammadin shine za ka ga Shehu Ibrahim yake cewa wayati masihun warrijali rijaluhu bidini imamil Hashimi ya tadayyanu hunalika ammal faidu la shakka lan tara siwa arifun billahi wa shar'u mutqanu faidu fanu Isa la yakunu wilayatan bu'aida mamatin ruhu fal khairu yudfanu. Annabi Isa alayhi salatu wasalam zai zo bayan tafiyan Annabi Muhammad sallallahu, bayan tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma ga Allah, za a binne Sayyidina Isa ne tsakanin Sayyidina Abubakar Siddiq da Annabi Muhammadu. A wannan tsakanin ne za a binne Annabi Isa. In aka binne, farkon wanda zai tashi ranar tashin kiyama Annabi Muhammadu ne. Awwalu man tashaqqu bihi al-ardu yawm al-qiyamati sayyidina Rasulullahi. Sannan sai Annabi Isa, sannan sai Sayyidina Abubakar, sannan sai Sayyidina Umaru, sannan sai ahlul baqi al-garqadi, sannan sai mutanen Makka, sannan kuma sai masha Allah, sai masha Allah. Wannan tashin kiyama yadda za ta zo kenan. To ashe kaga wayati masihun warrijali rijaluhu, Masihu Annabi Isa zai zo, amma mazajensa, mazajen Shehu Ibrahim su ne za su zama mataimakansa. Mazajen Shehu Ibrahim su ne za su zama mataimakinsa. Warrijali rijaluhu Bidini Imam al-Hashimi ya tadayyanu. Zai zo ne da shari'ansa? A'a, ba zai zo da shari'ansa ba ne, zai zo ne a shari'an Annabi Muhammad. Saboda haka zai tashi ne a wulaya. Wannan wulayan shi ake kira hatimul hatamaini, hatimul wulayati. In aka ce hatimul wulayati, hatimul wulayati zahiri wa hatimul wulayati batini ne ake nufi. Hatimul wulayati zahiri shine Annabi Isa, shine zai cika wulayan wannan. Amma Shehu Tijjani shine hatimul wulayati fil batini, Sayyidina Isa shine hatimul wulayati fil zahiri, domin zai zo ne a waliyi ba annabi ba. Zai zo ne a waliyi ba annabi ba. Kaga wayati masihun war rijali rijaluhu bidini Imam al-Hashimi yatadayyanu hunalika ammal faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi. Idan nawon kuma in ya zo, Shaujani yake faɗa, to yaya abin yake zai zo a duba mizanin rayuwar yadda take da ma'aunin abin yadda take zuwa. Yadda baya in ka ɗauki, na sha faɗa, ka ɗauki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mimun ɗinnan, mimun ɗinnan, mimun haka za ka ce, ha'un, mimun, mimun, dalun, kai masa fakki gabaki ɗaya. Idan ka ce mimun, wannan mimun ɗin abin da ake so ka gane 90 ne, ha'un ɗin 9 ne, 99 ne. Mimun, ha'un, in ka ce mimun, mimun 180 ne, ga 180 ga 99. To idan ka haɗa zai baka dalun 35 ne, dalun 35 ne. To in ka ɗauki dalun 35 zai baka 314 ne daidai. To 314 nan daidai shi zai baka dukkan rusulu na annabawa, wato 314, to za a baka 313. 313 nan annabta ne mursalai ga baki ɗaya a cikin Muhammadu. Manzo Allah ne tattare su a cikin Muhammadu. Idan ka ɗauki Muhammadu ka buga shi kuma a dubu arba'in arba'in ɗinsa, mimun 40,000, ha'un takwas, mimun 40,000, mimun 40,000, in ka fakkin su dalun 20 zai baka 124,000 ne. 124,000 ne. Wannan abin da zai baka kenan adadin rusulu ga baki ɗaya. Wa'innan ha'un ɗin takwas ɗinsa za ka bar shi, shi kuma abin da zai baka Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu. Min Muhammadun dai shi ɗin ne. Dukkan tasarrufin inda za ka je ka dawo akan Annabi Muhammadu ne. Duk abin da za ka je ka dawo akan Annabi Muhammadu ne. To in ka ɗauki wannan ka cire 313, ɗaya zai zauna. Ɗayan abin da zai baka Ahmadu ne. Ahmadu ne. Wannan Ahmadun shine hadaratul wilayati. Domin wilayan yadda take zuwa, komi ya samu istimdadi ne, komi ya samu ne daga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komi ya samu ne istimdadi ne, kuma komi daga Annabi Muhammadu ne. Ka sani baka sani ba haka ne. Ka sani baka sani ba haka ne. In na ce ka sani baka sani ba haka ne, ai mutum yana ganin kansa ne haka kawai misali, amma ya san cewa maniyin mahaifiyarsa shine naman jikinsa? Kowa ne ya sani? Mani ɗin mahaifi shine ƙashin jikinka, ka san haka? Amma ga kanan sunanka mutum, kana tafiya amma baka san komai a kai ba. Amma maniyin jikin mahaifiyar mutum shine naman jikin mutum. Mani ɗin jikin namiji kuma shine ƙashin da ke jikin mutum, shine rawasiyar shamihat. Rawasiyar shamihat. Saboda haka Kenan abin da baka san shi ba, baka san shi ba. In ka san shi kuma ka san shi. In ka tashi za ka yi magana akan shin wa'innan halittan da Allah ya yi maka, ya baka, ya dawo da kai, ai daga nan ne ake ganewa yaya Annabi Muhammadu ya shige ka, a ina ne ba Annabi Muhammadu, menene Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya shige ka ne a ruhaniya, jiki irin nasa, ruhi kuma irin nasa, jiki irin nasa, ruhi irin nasa. Jiki na manzala sallallahu alaihi wasallama an yi ka a siffan Muhammadu, ruhi kuma nashi ne. Saboda haka idan Allah ya tashi halittan ɗan adam, in Allah ya tashi halittan ɗan adam, to Allah yana yin halittar ɗan adam ne a shekara 120,000, shekara 120,000. Domin yadda shekarun yake, wato ba irin ayyamu ba, irin kwanakin duniya irin naka ba ne. Allah yana gina mutum ne fiyomin kana miƙidaruhu alfa sanatin, fiyomin kana miƙidaruhu alfa sanatin. Domin alfa sana, shekara 1000, wannan lokacin da kake cikin mahaifiyanka ba wannan alam ɗin kake ba, a cikin wani alam kake. To wannan alam ɗin yana tafiya ne da fiyomin kana miƙidaruhu alfa sanatin. To idan mutum ya tashi sai ka ga a kwanan duniya ɗan adam za a ce watansa 9 da kwana kaza, wata 9, wata 9. To amma ka san cewa maniyi yana zama, maniyi yana jirkicewa ne a kwana nawa? Idan aka haɗa maniyin namiji da mace, in an ce ana son ya zamo namiji misali, ko ana son ya zamo mace, yana faɗuwa ne a hannun mala'ika kafin a ajiye shi a cikin mahaifan. Sai Allah ya ce to me kake nufi? Ya rabbi, me ake nufi? Mala'ika ya tambaye shi, sai ce ina son a mai da shi mutum, ina son a mai da shi mace. To shikenan, idan mani din ta hanyar dama, wato mafitan mani din yana da bambanci, akwai ɓangaren dama, idan ya dawo jikin mace ta ɓangaren dama, to insha Allah namiji za a haifa. Idan kuma mani din ya fito daga hannun hagu ya fada ta jikinta ta hannun hagu, insha Allah mace za a haifa. Canjinsa da fitansa da canjinsa, wallahi duk sai da Annabi Muhammad ya faɗa. Amma ka sani? In baka sani ba, to baka san abin da ake nufi da halittan Allah ba tukunna. Wannan shine budu'ul halki. To idan aka ɗauki mutum ɗin a kwana 40 ya kunu nudufatan, mani yake nudufatan, an cakuɗa mani ɗin nudufatan, yana kwana 40. To kwana 40 ɗin shine shekara 40,000. Kwana 40 na duniya shine shekara 40,000 a cikin mahaifiya. Nudufatan sun mai kuno alaƙatan, sannan sai zama gudan jini. Gudan jinin 40 ne yauman, kwana 40. Kwana 40 din na duniya shine shekara 40,000 kuma a lahira. Shekara 80 kenan. Shekara 40,000, 80,000 kenan. Sannan idan ya koma summa ya kunu alaƙatan summa yursalu ilaihi malaku, kwana 40. In yayi kwana nawa kenan? Kwana 120 a duniyance, shekara 120,000 a wajen ayyamun lahi. Yadda Allah yake gina ɗan adam kenan. In ya gina shi kuma su mai rusalu ilaihi malaku, shine kaga wana fahana fihi min ruhi. Idan aka gina mutum ɗin ya zamo gashi nan, to ya za a yi da shi? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce sai in turo masa wana fahana fi min ruhi, sai mu turo masa ruhinmu, ruhunmu. To ruhin nan shine Sayyidina Rasulullahi. Kaga wannan ba iya adadin kwanakin ciki ba kenan. A gina ɗan adam an gine shi ne a shekara 120,000, sannan kuma ya ci gaba da iya kwanakin da zai yi, ya gama iya zaman da zai yi, ya fito duniya. Shi yasa ba dole ba ne mata ta haifi ɗa a wata 9 da kwanaki, ba dole ba ne mata ta haifi ɗa a wata 10, ba dole ba ne. Maliku bin Anas sai da shekara 16 a cikin mahaifiyarsa.
Saboda haka ana auna kowanne, wani ga yadda yake, wani ga yadda yake, wani ga yadda yake, wani ga yadda yake. Wani a wata 6 yake zuwa duniya, wani a wata 7 yake zuwa duniya, wani a wata 8 yake zuwa duniya, amma mai zuwa a wata 8 bai cika rayuwa ba. Wannan ɗabi'a duk ta nuna wannan, duk malamai sun san wannan abin da nake faɗa. Sai dai in baka sani ba, ka nemi sani ko ka zamo jahili.
Ƙara lafiya.
To a nan abin da yake faruwa idan ɗan adam ya zamo haka, kaga nafahana fihi min ruhi, nafahana fihi min ruhi, daga ruhinmu muke hura masa. In aka hura, to me ruhin? Me ake kira da ruhi? Ruhin abin da ake nufi, ka gane Annabi Muhammad ake nufi? Ko ka gane ko baka gane ba, sunan shi Annabi Muhammadu. Dan kaji yas'alunaka anir ruhu, sai ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Yas'alunaka ya rasulullahi, kar su yi maka hauka, suna tambayan ka ne akan ruhu, ya ce ka gaya musu ar-ruhu min amri rabbi, ruhin al'amarin Ubangiji na ne. To al'amruhu amrullahi shine yake tafiyar da komai. Saboda haka iyayenmu da ka ji duk gunda ka ji suka tashi suna magana, babu gurin da babu annabi. To kai ne baka gane ba, amma babu gun da babu annabi. Kai kanka siffa ne na manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
surar ka ta ruhinka na Annabi Muhammadu ne. In kuma ka gane ko ka gane ko baka gane ba, in aka tashi ɗaukar ran mutum, in aka tashi ɗaukar ran mutum, rai hawa huɗu ne. Akwai jismani, akwai rawani, akwai sultani, akwai ƙudisi. Ruhu, ruhu, in aka ce ruhu, to ana kiran abu guda huɗu ne da suna ruhi. Ma baina sadarin da wal jawarihu, ƙirjinka da gaɓoɓinka ruhinsa daban ne. Ma baina farasin wa dammin, shi kuma ruhinsa daban ne. Rawani daban, sultani daban, ƙudisi daban, amma duk sunansu ruhi. Saboda haka idan mutum ya mutu, za ka ji bayan ya mutu an cire ran da ke jikinsa, sai ka kuma in an zo ana mar wanka, sai ka ji yana cewa an sa ruwan ya yi zafi da yawa ko ruwan ya yi sanyi da yawa, yana ma magana. In aka tada shi za a ɗauke shi a kai shi makabarta, yana ma magana. Za ka ji yana cewa ƙaddimuni, ƙaddimuni in kana salihan. In mutumin kirki ne na cewa a kai ni, a kai ni, a kai ni. Yasma'uhu kullu al-khala'iqi ghayra saqalaini. Duk halitta suna jin abin da yake faɗa banda mutum da aljan. Manzo Allah ya ce walau sami'ahu al-insanu lasa'iqa. Da mutum ya ji to dai suma, gawa sai dai ta kai kanta kenan. Idan da a kai shi wuta ne, yana gani ya sani, domin an buɗe masa wiƙiru, yana jin komai, yana ganin komai, wanda da an sa masa hijabi, wanda yanzu yana gani duk an cire. To wannan ruhin da yake magana wani ruhi ne? Muta'alliqun bihi, ya rataye ne bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ashe kenan da wannan mutum zai gane yaya sirrin Annabi Muhammadu. Wannan shine dalilin ashe ka sauka daga kujerar nubuwa. Bayan annabta sai me? Siddiqiya. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, daga annabawa sai siddiƙai. Saboda haka a yanzu akwai annabi? Tunda babu annabi, amma akwai siddiƙi. Ko babu? Akwai siddiƙi. Kowa ya yarda akwai siddiƙi. To siddiƙin nan kujera ce, title ne. Kamar yadda za a ce maka waye mutum, waye mutum? Da Allah ko wani zai taimake ni ya nuna min mutum? Jama'a, Za a taimake ni a nuna min mutum. Amma kana ganin kamar ka ci bulus, za ka iya nuna mutum ko? Ai ka yi ƙoƙari, ko ba komi ka yi jarumta. Mutum baya nunuwa, ba a iya nuna mutum, saboda shi majma'ul misali ne, kaman duniya ne, kaman duniya ne, ba a iya nuna duniya. Amma kai za ka ga kaman za ka iya, amma a gwada mu gani ko mutum zai ji jiki. Za ka je gidan wani ya ce yau gidan wani ana duniya, kana wucewa ya ce ka ga waɗansu mutane yau ana duniya a waje kaza. To ina ne duniya take kuma? Saboda haka ita majma'ul misali ne, majma'ul misali ne, ba yiwuwa. In ka nuna ka ce ga mutum yana da suna, sunansa ƙirji. In ka ce ga kanan duka, sai ya ce sunanka kaza, amma ba za a iya, baya yiwuwa ka nuna mutum, saboda ba part ɗaya ba ne mutum. Mutum mutarakibun ne, haɗe-haɗe ne ya yi mutum. To kenan ashe siffan halifanci yana zuwa ne min hadarati Ahmada. Ahmadu ne, Ahmadu ne. Wannan sirrin shine yake bayyana daga sirrin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka ce rusulu, sannan sai a ce annabawa. To daga annabawa sai zama kuma siddiƙai. Siddiƙu to shi kuma yana ba da halara nawa ne ake tarewa a mai da shi abu guda. Za a ce maka an naɗe Ubangiji sunansa Allahu. Allah shine sultanul asma'i. Ai ko malamai sun ce ai Allahu ba suna ba ne, ismu martabatin ne, suna ne na martaba, amma ba sunan Allah Allahu ba shi ne asalin sunansa ba, ismu martabatin ne, suna ne na title na martaba. Saboda haka sunan Allah ɓoyayye ne, ba wanda ya sani. Shi ake kira da ismullahil azimi, shi ake kira da ismullahil azimi. To saboda haka idan ka gane hadaran da ake kira, zaka ji sufaye sun ba ta wani irin martaba da wani irin suna, suna ce masa hahutu, hahutu, hahutu. Hadaran sai na Rasulullahi, shi kuma da shi da rusulu da annabawa ana kiransa lahutu, lahutu, lahutu. Wannan a jumla abin da ya bayar kenan. Sai aka ce to shikenan, bayan annabawa sai suwa? Sai siddiqiya. To siddiqiyan ita ake kira jabarutu, jabarutu. To wannan halara guda uku, Allahu, rusulu ko anbiya'u, wulayatu, su ne hadaran wulaya. To ashe a hadaran wulayan nan Sayyidina Ahmad bin Muhammad At-Tijjani shine ainihin halifan alam. Shine dalilin zaka ji Shehu Tijjani yake cewa min Adam ila nafhi fisuri ana mumidduhum. Daga annabi Adam zuwa a yi busan ƙaho, tashin kiyama kenan, to ni ne nake musu madadi. Ai ni nake musu madadi. Wannan madadin kuwa ai duk wanda ya sani, watakila ko da mutum ya gane ko da mutum bai gane ba, Allahu huwal mu'di war rasulu huwal Qasim. Allah shine mai bayarwa, amma manzo Allah shi yake rabawa. To ya za ka yi ka gane wannan rabon? Allahu huwal mu'di war rasulu huwal Qasim. Yanzu a yanzu yadda za ka gane ga abubuwa suna zuwa nan, yanzu gashi an zo an raba mana ruwa, amma hadarin sai na Rasulullahi ne, Ƙasimu ne, ƙasimu ne, hadaran manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu huwal mudi, Allah shine mai bayarwa, war rasulu huwal qasimu, manzo Allah kuma shine mai rabawa. To rabon nan da yake rabawa, babu wata halitta wanda ba annabi Muhammadu ba ne yake shayar da ita. Huwal mumiddu kullan, manzo Allah shi yake madadi wa komi da komi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah shine yake madadi. To madadin nan da manzo Allah yake ba wa kowa, ma bainar rusuli wal mala'ikati wal jinni wal insi wa ma siwa zalika wad dawabu wal hasharati wa kulla shay'in, manzo Allah ne yake bayarwa. Kana ganin in an barka tunaninka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kare aikinsa, ya riga ya yi wa fatin shekara 63, ya an je an binne shi, ya kare. Haka ake gani? Idan mutum ya kalli annabi a haka to ya faɗi, kuma ya sha wahala warwas, bai gane komai ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da'iman yadda yake annabi shi tun can shine awwalu, kuma shine akhiru, kuma shine zahiru, kuma shine baɗinu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wayannan sifofi duk na Ubangiji ya ba wa Annabi Muhammadu. Saboda haka ya siffantu bi siffatin da siffa na ilahiya. Allah ya ba wa manzo Allah dukkan siffofinsa, ya sanar da manzo Allah dukkan siffofinsa. Saboda haka manzan Allah huwal qasim. Saboda haka yana da na'ibi. Waye na'ibinsa fil gaibi? Shine dai ko ka yadda ko kar ka yadda, Shehu Ahmad Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
In ka ce ya aka yi aka zakulo shi, sai a ce maka ya aka yi aka gane hadarin jabarutu, ya aka yi aka gane hadarin jabarutu. Idan kuma ka ce a baka yadda da wannan ba, sai a ce to a tambaye ka, da kai da Adamu waye girma wani? Da kai da Adamu, Annabi Adamun nan, da kai da shi waye girma wani?
Ƙara lafiya.
Duk lokaci ɗaya aka yi ku, duk lokaci ɗaya aka yi ku. Amma an yi tanasuli ne saboda takarimanci, ɗa ya gane waye ubansa, shi yasa aka jero zuwa yanzu. Amma dukkanmu tun azal a lokaci ɗaya aka yi mu, kuma aka buga mu a sunan dutsen Jabalu Nu'man.
Ƙara lafiya.
Jabalu Nu'man, a nan aka shiryar da kowa, aka zuba shi a jikin Annabi Adamu. Kuma Annabi Adamu ba tun daga zamanin farko har ƙarshen zamani babu wanda Annabi Adamu bai san shi ba. To zamanin mu ɗaya da shi, to amma ya san mu. To shi halifa ne fil ardi, amma shi ba halifan Allah ba ne fil ardi was sama'i wa fi kulli shay'in. Annabi Muhammadu shine babban halifa, wanda shine halifan Allah a ko'ina, a ko'ina Annabi Muhammadu shine halifan Allah. Saboda haka halifan Allah kuwa yana aiki ne irin na Allah, yana aiki ne irin na Allah. In baka gane hakan ba, sai ka ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu haka dukkanmu gabaki ɗaya, in duk duniya za mu faɗi mu ce assalamu alaika ya Rasulallah, manzo Allah zai amsa mana dukkanmu lokaci ɗaya, kuma kowa da sunansa. Me yasa ba engage, ba waiting call? Ka kira annabi, duk duniya in suka haɗu suka kira Annabi Muhammadu a lokaci ɗaya kuma zai amsa musu. Kaga ai siffa ne ilahiya, ba siffa ne na mutuntaka ba, siffa ne ilahiya. To wa'innan abubuwan ta nan ne muka gane annabin da ba wanda ya gane kamansa. Saboda mu aikinmu shine salatan tu'arrifuna biha iyahu. Aikin kenan kullum, salatan tu'arrifuna biha iyahu. Allah mun yi istighfari, mun yi salati wa annabi, mun yi la ilaha illallah. Salatin nan muna neman Allah ka sanar da mu Annabi Muhammadu. Kullum addu'a mu kenan, kullum addu'a mu kenan. Wannan kuma a ɗariƙancen ma ba kowa ne ya gane haka ne addu'an ba. Amma duk lokacin da ka karanta jauhara, abin da kake roƙon Allah kenan. Saboda haka shi ɗan ɗariƙa ba yana karanta ɗariƙa don shiga aljanna ba ne, a'a, don neman sanin Annabi Muhammadu ne, don neman sanin Annabi Muhammadu ne. To wa'innan su ne waƙiyat, abubuwan da ke faruwa, ko kuma su ne abin da ake neman a sani, kuma shi ne martaban da yake uliya a cikin dukkan tafiya. Dukkan Wanda bai nemi sanin annabi a wannan ba, sunan shi yaro, sunan shi yaro. In dai saninka na annabi Muhammad iyakanka dan aljanna ne, sunanka yaro. Ba wannan ake nema ba. A'a, ana neman ganin wane ne shugaban halitta, sai na Rasulullah shi ake nema. Eh, Allah ya taimake mu.
Amin ya Maulana.
Na ganin bai kamata in yi dogon magana ba, da yake na yin kuma haka Halifa ya ce.
Ƙara lafiya.
Eh, amma ina fatan dai an fahimci abin da ake nufi. Shikenan. Dama malamai in suka gaji suna cewa hairul kalami ma ƙalla wa dalla. In mutum ya ji jiki kenan. Eh, sai ce hairul kalami ma ƙalla wa dalla. In dai koda kaɗan ne ya yi nuni, shikenan. Allah ya taimake mu.
Amin ya Maulana.
Mu riƙe salatu annabi. Muna tallan annabi Muhammadu dan a so shi, a san shi ne. Babu wani abin da ya yi saura a bayan ƙasa in ba soyayyan annabi Muhammadu ba. Babu wani abu da ya yi saura a bayan ƙasa in ba san, in ka shafa ka ji ka a kira annabi Muhammadu ka yi shiru, to haka kake kai ma ɗan iska ne a wajen annabi. Wallahi tallahi. Ai albakhilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Ka kasa cewa sallallahu alaihi wasallama, ya ce wallahi babu ɗan iska da ya kai ka. Yanda kake, yanda baka ɗauki annabi koyi ba, haka kai ma ɗan banza ne. To kowannan kuwa ai ina ganin an kai level ɗin da bai kai yayi ƙasa da yawa. Garaɓasa da ganima da aka bamu, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin, iyanan iyanan baka ƙara ba. Jibril ya ce man salla alaika sallaitu alaihi. Ubangiji ya turo manzo Allah Jibrilu wajen manzo Allah, ya ce wanda ya maka salati zan masa salati, zan masa salati. Man salla alaika sallaitu alaihi. Wanda ya min salati, wanda ya maka salati, ni kuma zan masa salati. Abinda manzo Allah ya ce wa hukka, ya cancanta liman salla alaihi Allahu. In Allah ya maka salati, Allah yu'adhibuka bin nari, ba zai maka azaba ba. Ɗaya fa, ɗaya. In kai salati wa manzo Allah, manzo Allah ya ce wa hukka Allah yu'adhibuhu Allahu bin nari. Da Allah ya mai yin 10, ya mai yin 100, ya mai yin 200, ya mai yin 300 a kowace rana, ta ina ne za ka shiga wuta? Shi yasa shehu yake cewa, Shehu Ibrahim Sadidu Allah masa rahama, ce in ɗan ɗariƙa in ya shiga ko ya rashin lafiya ko wani abu ya same shi, karka ce masa Allah ya sa ka fara ne. Ya ce to ka karyata abin da yake karantawa. Bayan zunubin ba ta jikinsa shine kuma zai yi kafara. Taraki ake cewa ba kafara ba. Taraki ake cewa ba kafara ba. Sai ma Salisu Babba lokacin da ya zo mahaifinsa ya rasu, Malam Baffa mai yankan taya, muna wajen shi Abul Fatihi, sai Malam Ma'azu Sufi sai ya ɗaga hannu zai yi addu'a, sai ma Salisu Baffa ya buge hannunsa ya ce me za ka ce a nan? Sai ce Allah ya ji kan babanka. Ya faɗa wa ma Salisu Baffa. Sai ma Salisu Baffa ya ce ya yi shekara 70 yana karanta ɗariƙa, in kuwa in har za a yi hakan ya zamo yana da wani zunubi, to ai ma sai ban ɗariƙa. Ya ce shekara 70 yana karanta ɗariƙa, Amma kana maganar cewa wai a yafe masa wani zunubi, to laifin me yayi? Ina zunubin? Wannan yana rikitar da wanda ba ɗan ɗariƙa ba, in ya je ya ce wato ashe abin ma haka ne, haka abin yake tangaran, ko ka yadda ko kar ka yadda, haka abin yake. Ba a taɓa yin istighfari an bar maka zunubi ba, baya yiwa, baya yiwa. Ba a taɓa yin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya barka haka ba, an share maka zunubanka ne. Ba a taɓa yin la ilaha illallah ba, to kullum kana yin 300 a zuwa ce ka, to ta ina, ta ina ma? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wani majalisi a babban dodo a Zaria a 1972. Akwai wani sarki, sarkin fajiri ne, bi kulli fujuri, fajiri ne, abin da ake kira fajirci kowa ya sani. To fajiri ne bi kulli ma'anar fujuri, kuma ya auri mata, matar aurenta butulan ne hukuncinsa. Butulan ma'ana auren ba a ce ya auri matar da suka sha mama tare, kaga sunansa fusihan nikahu ne, auren ya ɓaci ne, ba wai ya sake ta ba, ba a cewa an saka, a'a, auren dama babu, amma kuma an zauna, an zauna. To tunda kuma aka zauna, kaga babu auren kenan. Amma matar ta karɓi ɗariƙar Tijjaniya, in ta ga dama ta yi, in ta ga dama ba za ta yi ba, in ta ga dama ta yi, in ta ga dama ba za ta yi ba. Yawman min al-ayyam sarkin ya mutu, faru ya fil manam, sai aka gan shi a cikin bacci. Da aka gan shi a cikin bacci, sai aka ga abin mamaki, duk zaluncin kan nan amma ga yadda kake, kuma Allah ya maka gafara. Sai ya ce wallahi Allah ya masa gafara ne saboda ya taɓa auren mace 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Kuma fa sai ta ga dama take yi, sai ta ga dama take yi, ko ka yadda ko kar ka yadda, mu ne dai waliyan, ba yadda za ka yi kuma. Ba yadda za ka yi, ko ka yarda ko kar ka yadda, mu ne waliyan, domin mu ne kullum la ilaha illallah, mu ne aikin kenan, ko ka yadda ko kar ka yadda. Kai kuma mu tsare ka a ɓangaren sallah, baka isa ka fita a hannunmu ba, a hannunmu, ni ba wani ba, na rantse da Allah na tsare ka kan tsarki baka isa ka sha ba, wallahi ba za ka sha ba, wallahi ba sai an je sallah ba, a tsarki kawai ba za ka sha ba. To ashe kenan son manzan Allah shine ya kamata, kar a maka hisabin, in dai za a maka bincike to kuwa ba za ka sha ba. To ka shiga gwadaben Annabi Muhammadu, ka kama a ziyali Rasulullahi, ya zama Annabi ya ce wuce kawai, a wuce a barka, kai namu ne, kai namu ne. Wannan shine. To shi kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ai ya ce man salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi ashara, wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biha alfun, wa man salla alaihi alf zahamat katfuhu katfi ala babil jannati. Wanne ne ya tabbatar maka riwayan gaskiya ne annabin zai tseratar da kai ko ba? To mu kuma a kullum kwanan duniya ba mu yi salatin ba, banda wannan wanda muke yi, mu zauna a haka kawai. Wallahi mutum ya yi salati 10,000, wallahi malalaci ne. Ka yi salatul fati 10,000, wallahi malalaci ne, wallahi malalaci ne. Malalaci shine zai yi salatul fati 10,000, malalaci. To yaya ɗaya ma ga yadda Annabi ya ce ya maka ramanan za ku shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Dala suwaye waliyan? Wani ba ana tambayansa salati 10 ga Annabi, ba duk masallaci ne ake faɗa ba, sai ka jace wai sallu ala nabi. Ni ina ganin su kawo munafukai, munafukai ne ma, wallahi tallahi. Amma salati 10 ga annabin nan, gadon da muka samu na iyayenmu nan, ni na fi yarda da ita. Salati 10 ga Annabi ka faɗa, amma wai sallu ala nabi tsoron yan izala kake, wallahi tallahi tsoron yan izala kake.
Saboda kan su bi ka sallah. Shi sirrin sallah ma gaba ɗaya, in da ka yi sallah ka karanta Salatul Fati a cikin sallan, billahi azimi maqbulatun la turaddu, ba a mai da ita. Wallahi tallahi ba a mai da ita, ba a mai da ita. Duk abubuwan an kawo an zuwa mana, duk alheri an Izala ta rusa, duk wani abin da yake alheri an rusa, kuma an dawo yanzu ga baki ana bin abin a guje, ana nema wai kowa a tsorace yake. Kuma sai da ya gigice tukunna, ya ɗimauce, ya fita hayyacinsa, babu kuma makama. Mu ne ɗin dai wanda in aka gudun yanzu shekara 40 kenan aka yi na Izala, ba ta rushe ba, ba ta rushe ba. Yanzu na ce ta kai ta kai ake gobaran bera, ta kai ta kai ake yi. Duk wani ɗan Izala da yake yi dan kuɗi, ba kuɗin yanzu, ba ya samun kuɗin, musamman zamanin Buhari ba ya samun kuɗi, ba ya samu, wallahi ba ya samu. Izala 1, Izala 2 ɗin duk sun koma cuwa-cuwa ne, amma wallahi ba wanda yake samu. Kuma in kuka lura, duk kemis na magani, da Allah da Annabi, ba iyayenmu ne aka ce makareta ne ba, suna fitar da aljani? Da Allah akwai wani dan, akwai wanda yanzu wani Islamic center wanda ba cire aljanin ake ba, ba modernizing din abin aka yi aka mai da shi wayo ba, ba haka aka yi ba ne? Duk su ne. Saboda haka mu ma za mu dawo mu fara yi, mu nuna mun san abin, tunda mun san abin, ba wai ba mu san shi ba, amma an mai da mu jahilai da ƙarfin tsiya. Sai ka ce wai shine sunna. To shan ƙwaya ba sunna ba ne? Abin sai ka rasa gane irin abubuwan. An yi mun gani, an yi mun gani. Saboda haka ya kamata a ce muna da hankali, mun hankalta. Ya kamata mu ceci mutanenmu kuma daga barin duk wani hauka. An gama ƙarya, duk ƙaryan da za a yi a Izala an yi. Babu wani abin da ba maimaici ba ne, babu abin da ba maimaici ba ne. Kuma ikon tar tun daga farko har ƙarshe, a nan aka kafa ta, a nan ta gama tsalle-tsallen tsiyanta. Saboda haka mu wanda muke garin Jos, yadda muka san Izala, Kano ba ta san Izala haka ba, Kaduna ba ta san Izala haka ba, duk ƙasar nan wallahi ba wanda ya san Izala kamar yadda muka santa, ba wanda ya sani. To kaga ko ashe kenan za mu faɗawa mutane abin da muka sani. Duk ranar da muka ga dama, in muka fito muka ce za mu yi bayani akan Izala, kawai za mu yi bayani ne akan Izala, ga yadda take, ga yadda take. Ina ganin in aka dinga cewa Allah ya tsine da Allah ya isa, wallahi ba mu san iyayen da abin zai kare ba. Ai haka ne. In faɗa muku ɗaya?
A'a, a'a, astaghfirullah ya latif.
Oh, astaghfirullah ya latifu, an ji Halifa. Astaghfirullah ya latifu ai aikinmu ne.
Eh, to a riƙe tana mutane.
Amma Ejidike biredi,
A'a, a'a. Kai zo karɓi, zo karɓi lasifika.
Ejidike biredi
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
ya isa.
Ai ba dan su ake. A'a, a'a. Astaghfirullah ya.
Ɗaya ne fa.
A'a, ba za ka faɗa ba.
To ku kai ma kana ci ne kuɗin.
Da duk na. Da ni aka raba.
Ejidike biredi. Haka kala da ake son a kafa Sunna biredi, Sunna biredi ai an kafa dan Ejidike ne, sai aka ce duk wanda yake cin Ejidike ya fita daga musulunci. Ran Juma'a aka yi abin a 'yan taya. Duk wanda yake cin, saboda duk garin nan babu biredin da ya yi kwarjini kamar Ejidike, kamar Saba ne a Kaduna. Haka Allah ya karɓe shi a lokacin. Sai aka ce duk wanda ya ci ya fita daga musulunci. Cin biredin fa. Sai aka ce menene dalili? Sai aka ce wai ana wanke shi da gunki. Wai gunki ake wankewa tukuna sai a kwaba da ruwan. To ko gunkin ka ci ka fita daga musulunci dan Allah? In ban da iskancin Izala? Ko gunkin ka ci Ka fita daga
Wannan maganar waye annabi kawai shi kenan.
wannan. Ku dinga ganewa menene aka koro. Da aka yi wannan sati ɗaya, matar ta zo wajen Malam Ɗanladi, ma Ɗanladi mai nan yan kaji, tana tsammanin shine mai wa'azi. Aka ce ba nan ba ne. Aka wuce, ta gangara ƙasa, sai aka kira, sai mijin ya zo, shi ma aka ce ba nan ba ne, ya wuce. Da ya je sati ɗaya ne aka karye Ejidike, sai aka zo aka je aka yi wahayi na kuɗi aka bayar shi. Yana dawowa ran Juma'a sai ya ce an gane yanzu za a iya ci, ya zama halal. Wannan point ne ku lura da shi da kyau, saboda abubuwan da ake yi haka aka yi aka rusa ɗariƙan Tijjaniya. Wallahi tallahi, wannan sharrin ɗaya bayan ɗaya abubuwa kuma dole za mu dinga dawo muku da su ku dinga sani, saboda ba wanda ya isa ya ƙaryata an yi kuma mun sani. Saboda haka daga 'yan taya nake sayan ya jidike in riƙe a leda haka ina yawo sai na je gida da shi, saboda in ga wanda zai ce min kafiri. Ba zai. To irin wa'annan abubuwan sun yawaita, sun yawaita, kuma an cutar da mutane. Saboda haka wannan yara ba ku san me yake faruwa ba, ba ku san me aka yi ba. To kuma ku sani me yake faruwa, ɗaya bayan ɗaya za a dinga kawowa, ku dinga sani me. Daga nan ne za ku iya ganewa menene Izala. Malam Allah jikan mayarna ya ce tun da Allah ya yi duniya ba a taɓa sauko bala'i da ya kai Izala ba. Wallahi ban gane ba sai bayan rasuwansa. Malam Garba Mai Arna ya ce ba a taɓa yin wani bala'i da ya kai Izala ba. Wata tsohuwa kuma ta faɗa wa Alhaji Awalu namu, Alhaji Awalu mai man gyaɗa, mutum ne, ɗanta ne ya shiga Izala. Ta ce yanzu kai duk saɓon Allah nan ka rasa wanda zai burge ka, ga shan giya, ga sata, ga zina, duk ka rasa wanda zai burge ka ka yi sai Izala. Wallahi tallahi ban gane magananta ba, wallahi bai wuce shekara 4 ba. Sai na ga to ai duk wannan Allah zai gafarta, amma in Allah ya haɗa ka faɗa da Annabi Muhammadu, Allah ba ya yafe wa mutum. To ya za ka yi ka gane maganar haka? Wallahi shekara 4 nan na gane, amma wallahi tallahi na san maganar sama da shekara 17. Tana faɗa wa ɗanta ne, duk saɓon Allah nan ka rasa wanda zai ya burge ka, ga sata, ga shan giya, ga fasikanci, sai Izala. Sai ina ganin kawai ashe ta kalli abin da ba mu kalla ba ne. Idan Allah ya baya son ka da rahama, to sai haɗa ka faɗa da Annabi Muhammadu. Izala kuwa haɗa su faɗa da Annabi ne, faɗa ne da Annabi Muhammadu. Duk magana da kaji suke faɗa, wasu ban sani ba, wasu sun sani, wasu su kansu masu fushi da fushin wani ne. Amma su wanda suke kafa abin don neman sanin abin sun san me ake nufi. Allah ya kare mu, Allah ya shirye da mu, Allah ya shirye da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nuru zati wa sirri sari min nuri fi sari asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kar ku mance, jiya Juma'a an fara raba katin zaɓe wanda ake yi. Da Allah duk mutane su je su karɓa. Abinda muke so, muna son Izala ta gane muna da yawa ko ba mu da shi. A karɓa, kar a ce an yi fushi, a karɓa. Za mu canza abin da ya kamata a canza shi, albarkan Annabi Muhammadu. Idan ba ku gane abin yana cutarwa ba, kuna ganin nan cikin ku akwai wanda suka yi, akwai masu digiri, akwai masu NCE. Da aka je wajen Sani a bashi slot ya baka? In ka je Sai dai ya sa ka a yi monitoring ɗinka, sai ka zama ɗan Izala. In dai zai taimake ka, sai ka zama ɗan Izala. To ya kamata mu zauna haka, za mu canza abin da muke nufin, kuma za mu canza, kuma slot ɗin zai dawo ta hannunmu, kuma za mu ba wa 'yan ɗariƙanmu albarka Annabi Muhammadu. Wannan shine manufanmu. Ko ba komi mu kafa abin da za a yi, mu yi amfani da lajana, da ƙarƙashin lajana za mu yi amfani. Mu 'yan ɗariƙa ne, mu 'yan ɗariƙa ne, kuma za mu yi hakan. Ko da siyasa ba ta dame mu ba, to wannan karan za mu yi. Za mu yi don maganin iskanci. Eh, za mu yi ko don maganin iskanci, kuma don zatin Allah a yi ƙoƙari a yi, a je a karɓa. Duk wani ward ward wanda ya yi, za a bashi kayansa ya zo ya karɓa. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Kar mu zamo gidadawa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ne. Mu ba duniya ce a gabanmu ba, amma iyayenmu sun nisanta. Amma mu kuwa yanzu rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Su kuwa can ba ruwansu da duniya, su ne zahidai. Mu kuwa ba zahidai ba ne. Tunda ba mu kai matsayin zuhudu ba, to mu je jifa da jifa. Kun san a cikin malaman sufaye wanda suke nan garin, kamar Sufi Abdulhamid, kamar Malam Iro, limamin Alasalo na Kande, bai taɓa sa rigan wani ba. Kowace riga da zai ɗinka, to akwai aro wanda take sayar masa da gawayi. Wannan kuɗin gawayin da shi ke ɗinka rigansa. Amma wallahi duk kayan da aka bashi sai dai ya ba da kyauta, wallahi baya sawa. Mu haka ne? Mu haka ne? Ko ina ka samu kawai, in atakallahu malam ka karɓa kawai. Haka ne. To kaga ba mu kai su zuhudu da wani abu ba. Saboda haka ba irin sauran ba ne, ba mu kai iyayenmu ba. To za mu yi amfani kuma da zamaninmu, mu yi amfani da lokacinmu, mu kuma mu kuɓutar da wa'inda suke tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai ina ce ka zo ba.